أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dukan godiya sun tabbata ga Allah maɗaukin sarki mai kowa mai komai, wadda ya kama wannan lokaci, kuma muna wa al'umma barka da sallah. Wato wannan bidiyo da na yi ba don komai ba ne sai don abubuwan da wani bawan Allah ɗan Bello ya farfada akan shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Amma mutane su sani cewa ba wai na zo ne wannan bidiyo don na kare Sheikh Abdullahi Bala Lau ba, ko kuma na kare shakhsiyarsa. A'a, ba aikin da na zo yi ba kenan. Na farko, abu biyu ne yasa ne wannan. Na ɗaya shine, a matsayin mutum, duk lokacin da kake da shugaba, idan irin wannan abin ya bujiro, to ka bar wa Allah, amma wajibi ne ka faɗi abin da ka sani, wanda shine ikhlasi na zaman tare, na biyayya ga shugabanci. Ka ba da kariya iya yanda za ka iya yi, amma ba wai shine zai tabbatar da wannan al'amari haka yake ko ba haka ba. Kai dai kawai ka yi iya abin da ka sani ka faɗa don ba da wa ainihin addinin kariya, domin duk lokacin da aka ce mabota addini an ɓata su, to directly addini ne ke samun matsala. Abu na biyu kuma, nasiha ce ga baki ɗaya da shi ga shi wannan bawan Allah da ake kiransa ɗan Bello, da kuma duk wanda yake da ra'ayi irin nasa, da wanda suke ba shi information, tunda su sun riga sun zaɓi a rayuwarsu, sun riga sun zaɓi su rinka binciko munanan halayen mutane suna yaɗa wa duniya, tunda su sun gamsu da haka cewa wannan ya zo musu sana'a, wanda dama ɗan adam haka yake, ko wanda dama su sun zaɓa cewa kawai kullum su tozarta mutane, su rinka binciko laifuffukan mutane suna yaɗawa, ba bai ba su tsoron da cewa Allah maɗaukin sarki suna neman rufa musu asiri, domin dama man satara musliman satarahu Allah fi dunya wal akhirah, wanda ya rufa musulmi asiri, Allah yana rufa mishi asiri duniya da lahira. To amma tunda su sun zaɓi haka ya zama ita ce sana'ar su wacce za su samu ɗaukaka, ko kuma suna ganin ita ce hanya ta burgewa, wanda mu mun san shari'a ta tsara mana yadda duk muke hanyoyin da ya kamata a bi don a kawo gyara a al'umma, ba ta irin wannan hanyar ba. Amma ala ayyati hal, abin da nake so in ja hankalin wayannan mutane su sani cewa shi wannan bawan Allah da ake kiran shi Sheikh Abdullahi Bala Lau zaɓi ne na Ubangiji, wanda a cikin ƙungiyar Izala akwai mutane da yawa da suka fi shi, suka fi shi ilimi, suka fi shi kyan jiki, suka fi shi ainihin ma wahala wurin ganin cewa ƙungiyar Izala ɗin nan ta cimma nasara. Amma Allah bai ga dama ba, ba su ya zaɓa ba, shi ya ga dama ya zaɓa. Kuma sannan ya samu ɗaukaka tsakani da Allah a duniyar Ahlus Sunna, cikin gida da waje, ƙasashen Afirka da sauransu, wanda mu ba ma wanke shi, ba muna cewa Sheikh Abdullahi Bala Lau bai da laifi ba ne. Amma shawara ta ga irin wa'annan mutane wanda su suka yadda sana'arsu ta zama cewa su rinka binciko laifukan mutane suna yaɗa a duniya, sun yadda ita ce ta zama sana'a, shawara ta gare su shine, da Allah, idan ma suna so su yi wannan aiki nasu, su tsaya su yi shi bidikka, su nutsu, su yi bincike, su tabbatar, domin Sheikh Abdullahi Bala Lau yana da laifi. Birin gaya mu, kana da shi laifi irin nashi na ɗan adam, wanda mutum dama ba manzo bane, ba wai Allah ne ya aiko shi ba. Hatta wasu manzannin akwai wanda sun yi wasu laifuka, wanda Annabi Musa ya kashe mutum, wanda Allah ya zarge shi akan haka, wanda Annabi Ibrahim ya yi wasu abubuwa wanda Allah ya zarge su akan haka, Annabi Nuhu shi ma ya wani laifi, Allah ya zarge shi akan haka, wanda duk ta faru. Amma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine ma'asumi. Ba muna shakkan cewa ma Sheikh Abdullahi Bala Lau yana da laifi ba, wallahi yana da laifi, yana da kurakurai manya-manya da ƙanana wanda ma ba ku sani ba ne, akwai su. Haka ɗan adam yake a matsayinsa na ɗan adam. Amma dai mu a sanin mu da shi, halayensa na kirki ya rinjaya. To amma in ma kuna so ku yi, ku rinka nutsuwa, kuna binciko laifin, ku yi bidikka, ku yi yadda za ku fito da ainihin laifin nasa na gaskiya, sannan sai ku gaya wa al'umma. Kariya kuma tana ga Allah. Wannan shi ba zai hana ɗaukakar da Allah ya yi wa mutum da tasirin da yake a cikin al'umma, wannan bai hanawa wato tasirinsa ya ci gaba, musamman wurin mabiyansa da kuma ahlus sunna da suka yarda da jagorancinsa.
Abu na gaba shine, ni ina son yi magana akan shi kansa shakhsiyar Sheikh Abdullahi Bala Lau, wanda ba ina faɗa ba ne don shugaba yana matsayin shugabana, domin na san shi tun bai zama shugabana ba a matsayin abin nan. Ya san shi mutumin kirki ne. Ni ina daga cikin da za su ba da tarihinsa. Tun da na san shi, na san shi a matsayin mutum ne wanda ni a wurin addini na san shi, ba wai na san shi a wurin ko wani abu ne kasuwanci ko wani abu ba. Lokacin da na fara sanin Sheikh Abdullahi Bala Lau a shekara ta 1988, wanda ni ina tare da Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, ina bin shi, ina rikodin ɗin kaset wa mahaifina. Sai ya zamanto mun je, na tafi rikodin ɗin kaset ma mahaifina a lokacin jihar Gongola ne, a garin Jimeta, a gidan wani mutum Alhaji Adamu Gire. To muna zaune, Sheikh Abdullahi Bala Lau ya zo gidan. Mutum da ya zo ha kawai sai Allah ya sa mun son sa. Muna kwana ɗaki ɗaya wani lokaci. To abin da yake ban mamaki, irin ɗabi'unsa tun wannan lokacin, tun bai fito a matsayin siga na malami ba. Ina jin yana karanta Sheikh Bala Lau a Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa tambayoyi a lokacin. Wanda ban mantawa, Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa mutum ne mai kyauta haka, yana da yawan kyauta. To a lokacin za a ɗauki kyauta a bashi, ni ma a bani, amma abin da zai baka mamaki, a nashin kuma zai ɗauka ya sake bani, kuma in ga yana ba mutane. A haka na san shi a wurin addini, kuma har yanzu ni tun da na san shi a harkar addini na san shi, har gashi girma ya zo masa kuma muna tare da shi. So babu shakka na san shi mutumin kirki ne, ko ire-ire na sun san shi mutumin kirki ne. So da haka wallahi, wallahu ala ma aqulu shahid, sanin da na masa tun wancan shekaru 1988 zuwa yanzu a matsayin mutumin kirki ne. Saboda babu dalilin da zai sa kuma in juya tunanina akan ɗauka mutumin banza ne don kurakuransa da yake yi, kuma mutane da yawa sun san shi da haka. Sheikh Albani ya ba da shaidarsa irin wannan, mutane da dama sun san shi. So ba muna yi ba ne don mu tsarkake shi, Allah kaɗai ke iya tsarkake mutum. Amma babban dalilin da muka gano shi ne, akwai wasu 'yan siyasa da suke ba su yadda da Allah ba, sun ɗauka cewa malami shi ke ba da mulki. Irin tasirin da suka ga wannan bawan Allah yake da shi a duniyar, a Najeriya da wajen ƙasar Najeriya, sai suna ganin kaman bari su yi ƙoƙari su ɓata sunan shi tun yanzu, saboda su tunanin su iyakaci su hau mulki. Yawwa, ga 2027 na zuwa, suna tunanin to kada a zuwa ƙi goyon bayan su ko na makamancin haka. Wanda kuma wanda yake sa su ganin bari su lalata darajar Sheikh Abdullahi Bala da duk sauran malamai ma, domin sun ga cewa eh, malamai mabiyansu suna kimanta su saboda sun tsaya suna musu hidima, suna karantar da su tsawon shekaru, su suka damu da su. Ɗan siyasa duk da ya ci zaɓe ya tafi, ya tafi kenan. Amma malaman nan suna tare da su awa 24 kullum, su koya musu, su musu sallar jana'iza, su musu aure, su musu koyo, ba su tafi sun bar su ba. So wannan yaddar suke ta iya ƙoƙari yanzu, wanda wala muna sane da duk wanda suke tura wa ɗan Bello wa'annan information ɗin, mun san su. Amma mu ba sana'a mu ba ne tona asiri, kamar yadda su irin su ɗan Bello suka ɗauka sana'a su ce su tona asirin wani, mu ba za mu yi ba. Muna sane da masu ba da wannan information ɗin. Shi yasa wannan labarin na ƙarshe ma suka kasa wato ainihin bashi information na gaskiya, sai suka yi kuskure. Shi kuma da ke dama yana ɓari bare-bare akan nan da nan ya ga sirrin mutane ya tona musu asiri, shi burin shi kenan. Sai ya gaggawan fitar da wannan information din, wanda a constituency project ne na ƙungiyar Izala, ba ma na Izalar Sheikh Bala Lau ba, na Izalar Sheikh Sani Yahaya. Saboda haka ina jan hankalin wayannan, in ma za su tona asiri ko suna so su bayyana laifin mutum, su tsaya su tabbatar da eh, laifin nashi ne, sannan su ba za mu hana su ba su yi ta faɗa, don baya kawo wato zubar da wanda Allah ya riga ya ɗaukaka shi. Wannan abin duk ba zai iya kawo wani abu a kan shi ba. Kuma sannan a ƙarshe, wajibi ne duk mutumin da yake ƙarƙashin ƙungiyar Izala, sawa'un malami ne ko shugaba ne, yana daga cikin wajibinsa ya tsaya ya kare mutuncin wannan ƙungiyar. Shi ne kuma abin da muke yanzu. Ba muna yi don mu baiwa kariya kuma, amma ita wannan ƙungiya ta ita ce umbrella tamu ta da'awar sunna. Ba za mu taɓa yadda a ɓata jagorancinta ba ko a ɓata ta ita kanta, domin idan aka ɓata ta, to me amfanin mu? Saboda haka ina jan hankalin yan uwa, ba laifi ba ne idan aka taɓa ƙungiyar da muke cikinta ko kuma wata tafiya da muke kai ko malaman mu, wajibin mu ne mu ba su kariya. Amma kariya tana a hannun Allah, kamar da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah ya ce wallahu ya'simuka minan nas. Amma duk da haka idan an taɓa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wasu suna mayar da martani da waƙoƙi, wasu da maganganu da sauransu. Zan dakata a nan wurin. Ina fatan Allah maɗaukin sarki kiya mana mutuncin mu, ya kiya mutuncin wannan addini namu da wannan ƙungiya tamu da shugabannin mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.